Kishiyata. Kishiyata.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Ja'iri yana can duk ya rikice.
Ɗan nema kin gan shi can ya rikice. Daga gani wannan yaron ibada ba ta ratsa jikinsa ba, shi isa bai bamu matsala wurin samuwa a gurin aikinmu.
Raƙumi da akala kenan.
Tabbas, irin aikin da muka yi mai gidanki shi muka maimaita a yanzu ma. In ke kin manta, mu ba mu manta da duk irin ayyukan da muka yi miki ba, dan dai kin yada mu ne kawai. Ki ba da rabin miliyan. In kuma ya miki tsada, yanzu nan mu sake shi mu warware. Ita kuma yake mu haɗa ta da baƙin jaɓa. Ko hanyar da ta bi, kare ba zai bi ba bare ya sansana ta.
A'a, ai ba za a yi haka ba.
Hajiya, don girman Allah ki bari na je na ga Laila. Wai daman ba ku ke so ku haɗa mu gida ɗaya ba? To ni yanzu na shirya. Laila, dan Allah ki bari na tafi je ga Laila.
Kai Ahmed.
Na'am Abba.
Me kake ihu haka? Kai da wa za a bar ku je ku zauna a gida ɗaya?
Abba, Laila.
Laila ƙaniyarka. Ba jiya jiyan nan kake ce min kai ba ka san Laila ba?
To Abba, ai so shi tsuntsu ne. Ina ji yanzu ne ya taso ya zo ya samu zuciyata ya zauna. To yanzu dan girman Allah bani na aure Laila.
Bashi ya tafi.
Alhaji, ya za a bar shi ya tafi?
Ba ni nace ki bashi ya tafi ba.
Dan Allah ku bani na je ga Laila, zuciyata za ta fije in ban ga Laila ba akwai damuwa.
Kaga Alhaji, rashin fa tafiyan Ahmad ya fi tafiyansa alkhairi.
Tafiyarsa ya fi rashin tafiyan. Shiga ka tafi.
To Laila, dan Allah ku bani ki matsa.
Assalamu alaikum. Tabawa. Me kika yi wa yaron nan Ahmad? Yanzu kawai idan kuna son haɗa shi da Laila sai ku rikita min yaro haka?
Alhaji, me na yi mai? Ba abin da na yi masa, me zan masa?
Ai ba abin da ba za ki iya yi ba Tafawa in dai ke ce. Ya yaro jiya jiyan nan ya ce mun baya so, baya so, baya so, yau kuma sai dai kawai in ga yana ta kiran sunanta.
Ni ba abin da na yi masa.
To kuma ba ki da masaniya, kin san inda matsalar take. Ni wallahi ba dan ma zaɓe ya karatu ba Tabawa sake ki zan yi. Sake ki zan yi, amma kawai mutane nake ji kar su ce sati ɗaya ya rage a yi zaɓe na zo na sake matata. Amma a hirɗinki ba na so.
Hello? Kana ina? Na tashi ban ganka ba, ina ka tafi? Gidan ya Nasir kuma. Za ku wuce Maiduguri ɗaurin aure. Ya yi kyau, za ka da ka same ni.
Kai baka komai a hankali ne wai? Me haka?
Sorry. You know I sabi drive. Yes, sir.
Wai me yasa ka bashi mota?
Wallahi abin da yasa na bashi motar nan yaya kawai saboda na ga ya fi mu iya mota, kuma mutumin nan kaga tasi yayi. Zuwa kuma ake a ɗauke shi haya tun daga nan ya tafi har Kwatano ya je ya kawo mota. Shi yasa kawai na bashi ba don wani abu ba.
Lokacin mun yi jahilci. Na kwaso mota daga Kwatano. Muna zuwa inda za a ga custom da migration. Na seta ta. Na kwakwaso ta. Da na za a ga na zube su a baya. Ai mun wa mota jahilci in ta amana ko rufe ido na ne na dafa mota sai ta kai mu inda za a ci.
Eh, to ai duk da hakan bai hana cewar sun kama ka ba.
Bro, Uzi, ka san kowace sana'a da bacin rana. To ranar motar ce injin ta rakwasha ne. Ina ja da na tayi sai ta buga.
Kai da Allah gafara can. Abokin wannan ka zaka dinga cewa Uzi, idan ba za ka iya kiran shi da abin nan ba, ba ka girmama shi, ka kira shi da sunansa ba.
Yaya Nasir, ai rabu da shi kawai. Ai Dijango, in dai Dijango ne mun saba wannan irin wasan da shi. Rabu da shi kawai.
Kaga sai dai ka tafi da mu hankali da Allah. Fatan mu dai mu je lafiya mu dawo lafiya.
Kun dai gaya musu ko?
Eh, mun gaya musu.
Kun dai musu magana sun ce da mun ji za a daura ku?
Allah ya
Dan saboda ni ba da kai ba dan kai ba me zai kai wani mai
Wa wannan wani abu ne na daban. Wa asalin mu ma yan Maiduguri.
Kai wa Allah bar wannan kiki na mu dai ka tuka mu hankali.
Tunda kuka bashi mota ai sai abin da kuka gani.
Ina jin yunwa.
In muka je Azar za mu tsaya ka ci abinci. Shaitan kula fitin ya kai shi ke kai ka damu kar fa ka dame ni wallahi.
Burinki ya cika. Kin ci amana ta. Kin ɓata dangantakar da take tsakanina da ke. Kin nuna kin fi son taki da nawa ko?
Hajiya kin zo? An zo da goron ko? Da masu ɗaura auren.
Yaya kenan. Ai kuma me yake ka ji a kanki? Saboda na ga tunda aka shigo lamarin auren yaran nan biki karɓe shi hannu biyu ba. To ma me laifin Laila? Kyau ne ba ta da shi ko kuma asali?
Ai tana da kyau.
In ma kuma asalin ne na ga ke ma kina ɗaya daga cikin asalinta. To me illa dan Ahmad ya aure ta?
Ahmed, na yi ma alkawarin sai na karya abin da wannan ta jefa ka a ciki, sai na dama da hankalinka. Wuce mu je. Na ce wuce mu je, ko ba ka ji na? Wuce mu je.
Abin duk tuwo na mai na ni
Mu je. Mu je. Kai, wuce, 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 wuce. Lelo.
Bari na ƙara ganin su ɗaya.
Mu je. Wuce, na ce.
A banza. Aure ko kamar an yi an gama.
Da ni kike zancen mun zuba ni da ke.
To a zuba gawa zai kwashi kashin.
Mu je, mu je, mu je. Mu je.
Mummy, me aka masa haka? Na ga ya rikici.
Kin ga Laila ba abin da mishi. Taurin kanshi ne kawai ya ja mishi. Tunda ya ƙi ya sa ki koda a gefen zuciyar shi, shi ne kuma ɗauke ki na tura a cikin zuciyar nashi. Hakan ai yafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Yusuf, shugaban cibiyar Alfa'ida Islamic Medicine. Alhamdulillah. Cibiyar Alfa'ida a koda yaushe muna cikin faɗaɗa bincike tare da nemo ingantattun itatuwa a cikin littattafai na Herbal and Practitioners domin haɗa magani. Sannan cibiyarmu ta shirya magani na musamman ga masu fama da matsalar ciwon hanta, cuta mai karya garkuwan jiki, cutar sukari wato diabetes, cutar ulcer da cutar typhoid. Albishirinku masu fama da ciwon koda, wannan magani da kuke gani maganin ciwon koda ne, za ku yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, za ku rabu da ciwon koda duk tsananinta insha Allahu. Sannan wannan magani da kuke gani mallakar cibiyar Alfa'ida ce wacce ta saba badawa ga masu cutar HIV. Za ku yi amfani da wannan magani tsawon wata 3, kuma maganin yana ratsa cikin jinin mutum ya kashe ƙwayar cutar HIV da izinin Allah. Sannan cibiyar Alfa'ida bata tsaya a nan ba, ta shirya magani da zai magance matsalar rashin haihuwa sakamakon aikata istimna'i, wanda hakan ya haifar da ƙarancin ƙwayoyin halitta na cikin mani, wato low sperm cell. Ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu aka yi maka, muna warwarewa da itatuwa wanda aka musu rukuya tabbatattu. Ina mata masu fama da matsalar sanyi na infection, insha Allahu idan kuka karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida za ku yi godiya ga Allah. Ku garzaya cibiyar Alfa'ida domin karɓan ingantattun magunguna akan dukkanin larura da take damunku. Ina magidanta masu fama da matsalar rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali, ɗaukewar sha'awa, matsalar sanyi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda suke ƙasashen waje, za ku iya ɗaukan waɗannan lambobi domin ku yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Sannan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya bisa amana. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke jihar Kano, Gadon Ƙaya, Cikin Shai Plaza, saman Bene, shago mai namba 85. A jihar Gombe muna kusa da tashar Dukko, cikin Benin Alhajin Yara, shago mai namba 39. Sannan za a iya samun mu a garin Maiduguri. Cibiyar Alfa'ida ta shirya tsaf domin ku, sai kun zo.
Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Duk mai lakabin suna Gambo wani lokacin har ma ya fita gwaye-gwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato Gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da zamani. Ya fifita wannan cibiya ta Almubaraka a halin yanzu ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV har ma a sha a warke. Mai cutar kariya, ma'ana cutar sikila, wannan maganin shi ne ya dace da shi. Da yardar Allah, in har mai larurar ya amfani da shi, ko yaro ko babba, maganin yana korar cutar da gaggawa cikin hanzari da yardar Allah.
Wayannan cututtuka Dr. Gambo ya faɗa, har yanzu wannan cibiya tana bayar da magunguna na magance irin waɗannan cututtukan da suke damu ku da izinin Allah. Babu wata hujja ko dalili da mutumin da zai iya tabbatarwa da kansa ba zai magani. Domin faƙad ta dawon Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa ya yi magani, kuma ya bayar da magani da kansa. Saboda haka baka da hujja ko dalili kana da ciwo ka ce ba za ka sha magani irin na ganyayyaki da sassaƙe-sassaƙe ba. Babu hujja ko dalili da mutumin da zai ce idan ka ba shi aya alƙur'ani a rubuce, ko ka karanta masa aya alƙur'ani, ko ka haɗa masa da wani ganye ko sassaƙe ka ba shi don maganin ciwonsa, ya ce ba zai ba da ko kwabo ba a ciki. Don haka daidai ne mutum ya baka maganin gargajiya, ya baka kowane irin ganye, ya baka kowane irin haɗi da zai yi na ganye tare da aya alƙur'ani kuma ka biya shi, wannan ya yi daidai. Hasali ma dai ƙarya ce, zamba ce, cuta ce a ce mutum ya ɗauki magani ya baka ba tare da ko sisin kwabo ba.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna garin Gombe, muna nan a cikin garin Billiri.
Unguwar Fushiya, muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar.
Idan aka je jihar Borno,
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam.
A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna ƙasar Chaki, muna garin N'Djamena, unguwar Gasi, daidai Asambu.
Waɗanda suke kuma can ƙasar Ghana, muna nan a garin Kumasi, daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambar waya kamar haka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince Bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV, a ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7 sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Benin shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene.
Mero? Ya na ganki cikin wani hali haka, ina fata dai ba abin da yake damun ki.
Wallahi Alhaji, ka san me yake damuna? Lamarin Ahmad ne fa ne yake tada min da hankali.
Mero, ki fita a cikin sabgan nan sun fi kusa. Tunda ta bawa ce ta ƙirƙiro wannan abun, ba abin da zan iya yi a kai, ki barta ta je ta yi duk abin da ta ga dama tunda ita bata san annabi ya faku ba.
Alhaji, me yasa baka ce haka? Ka daina duba Hajiya. Idan Hajiya ta maka laifi, Ahmad shi kuma ai bai maka komai ba.
To yanzu me kike so in yi?
Duba ka gani.
Ha, hello Husna, kuma me ya same ki kike kuka? Kai, ana wata ga wata. To kin ga, ajiye wannan matsala, ki saurare ni. Wannan matsalar da zan gaya miki ta fi taki ƙarfi. A'a, ba tsakanina da Abba ba ne. Maganar yayanki ne Ahmed.
Shi ma kansa Safiyanan na kira shi, kuma Allah da zai zotar da mu. Don abin da na gane kamar yadda yake gaya min har ya yi ƙararka. Saboda haka mu yi haƙuri, zai zo ba da jimawa ba.
Haka ne. Kuma insha Allah dama sati mai zuwa ne za mu shiga kotu.
Ai wannan magana ce mai sauƙi. Tunda kaga dai yarinyar nan tana da files a asibiti ko? Sannan kuma shi ma likitan da ya zo yi mata aiki Zai ba da shaida ko ba haka ba. Shi dai Jamilu ƙanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya muke, kuma ina da yaƙinin halayensa da ɗabi'unsa ba zai iya cewa a zubar da ciki ko da na dabba ba, balle kuma na ɗan adam. Ko Kur'ani ya kawo in dafa, zan iya dafa akan haka.
To gashi nan ma yana kiran waya. Hello?
A hannun ma Maiduguri kuka fita don ka nuna min kai maye ne?
Wace irin magana kake haka? Ka yi magana da ladabi mana, wannan wace irin magana ce?
To, abin da zan ce muku sai kun yi haƙuri, don shi baya tausasa kalamansa, haka nan yake.
Malam, wannan fa da shi aka zo da cikin lantana fa dan ya aure ta da wuri fa. Shi ne fa malam wannan, kar ka yadda da shi fa.
Abin da nake so da kai shine ka ji tsoron Allah, ka tuna za ka tashi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kada kishi ya sa ka zo kai mana zargin da ba za ka iya kare kanka a gaban Allah ba ranar gobe kiyama.
Ma, yaya, ya, wannan ba zai fahimta ba. Ni ne daidai da shi. Kai, kwa, zan karɓi nan bakka. Yau za ka ga yadda ake jahilci.
Ya isa.
Safiyanu, yanzu kana so ka faɗa mana cewar sai mun jira kotu ta warware wannan matsalar kenan?
Malam, kar ka yadda da su, maƙaryata ne, maƙaryata ne malam, kar ka yadda da su.
Waye shi?
Kai, ya isa.
Kai?
Bar mana.
Kwa, kowane gida akwai zakka. Ni ne zakkar gidan nan.
To ya isa, ya isa, ya isa, ya isa.
Ya isa ci mutunci yayye na.
Me za ka faɗa min? Me abin da za ka faɗa min? Ni na jawo kaina wannan abun wallahi. Mace kamar lantis, mace kamar lantis, lantana, yar dima-dima a bata, yar fara.
Amma ina so in tabbatar maka da cewa idan har kotu ta wanke Jamilu, wallahi tallahi kai ɗin nan dai wallahi sai ka biya shi diyar bata suna. Ba za mu nemi abu ƙasa da miliyan 50 ba, za ka ce na gaya maka.
Nawa kace? Miliyan nawa?
50, 50 na ce 50.
To ai kaga haka ne, sai abu kadin ƴarmu ko miliyan 50 ɗin ta samu, ai komai lafiya lau.
Duk za mu tsaya a kai insha Allah.
Kuma kaga ita kanta in ta samu 50 ɗin ma ai kaga za ta rage raɗaɗin abin da yake damunta.
Eh mana.
Ina ganin cewa kawai a bar maganar nan kawai. Ni na barwa Allah komai.
Ai wallahi baka isa ba, ƙarya kake, ba dai an soma ba, da ba za ka iya ba ka fara, wallahi sai an je kotun nan sai mun ga kuma abin da ture buzu na ka zuba ido ka gani.
Wallahi ko kowa ya haƙura, ni ba zan haƙura ba. Yau yau ɗin nan sai ni wa hukunci. Da gugu dama sarki ne ni, ina zuwa zan da ba jimawa.
Sabon shiga.
To salamu alaikum. Alhamdulillah, tun da ya kira da cewa zai kotu ƙarar diya ke ina mai ba ku haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ni kuma idan ya zo zan nuna masa ya yi ba daidai ba, kuma zan kawo shi ba ku a yi haƙuri.
Shi ke bakin su.
Ta.
Ni Jamilu zai yi wa message ya ce min in taya shi da addu'a ɗaura aure? Ina tausayin ka Jamilu. Wallahi ina tausaya maka. Zama bata kama ni ba.
Ban taɓa tunanin akwai ranar da za ki iya nima na ba. Tun daga lokacin da ƙanwanki ta raba ni da ke.
Don Allah ki haƙuri ƙawata. Wallahi sai yanzu na gane kuskure na.
A gabana fa kika tsaya Kika kalli tsabagen idanuwana, kina gaya min cewa ina hassada da ke saboda kawai Balki ta zo miki da zancen ƙarya.
Don Allah ki bar maganan nan ta wuce. Ni yanzu abokin shawara nake nema.
Ba dai akan maganar Mero ba, wanda ya karaɗe gari ana cewa Alhaji ya ƙwace ta a hannun sirkinsa.
Matsalar Mero babba ce, ita ma za mu yi magana. Amma yanzu abin da yake tafi da ni akan magana Ahmed.
Allah sarki Ahmad, ya kwana biyu ma bai zo gidan nan ba. Ko dai auren ya tashi ne?
Alhaji, an kira wayanka ya fi so 50 amma baka ɗauki waya ba.
Ba kowace waya ya kamata in ɗauka ba, in muka biya musu ai sai kuɗi ya ƙare gaba ɗaya.
To amma dai ai tunda neman ƙuri'a kake yi, ya kamata a ce ka ɗauka. Ka kira su ko da magana mai daɗi ne kai musu.
Wa ya gaya miki 'yan siyasa magana mai daɗi suke nema? Kuɗi suke nema, shi yasa suke zuwa mana da maganganu, mu ma kuma sai mu bi su da maganganu masu daɗi da kuma alƙawura na bogi don mu samu abin da muke nema.
Alhaji kenan. Ni fa jikina fa yana bani kaman wannan matsayin da kake nema ba alkhairi ba ne.
Wa ya kai ki furta wannan magana? Alheri ne mana. Ni da in muka ci mulki zan ɗauke ki in kai ki Abuja. Daga can mu yi ƙasar waje, mu je ki samu abubuwan da za ki siya wanda za ki zo da shi ki yi tsaraba, ki samu na kwalliya, ki ci abincin Larabawa, ki ci abincin Turawa kuma kike faɗa wannan magana?
Yanzu Alhaji kenan.
Ina
Yanzu nan fa ka gama maganan cewa maganar bogi kake musu. Ku kanku kun san wa'innan alƙawarurrukan da kuke ɗauka ba za ku taɓa iya cikawa ba. Ta yaya kenan za ku tsaya gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama ku ba shi amsar tambayan da zai muku?
kin ga Mero, duk wannan siyasa ne, kwantar da hankalinki. Mu da muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu da muke da la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, wuta ba za ta taɓa jikinmu ba, mu 'yan aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To amma fa kar ka manta Alhaji. Aljanna ta masu imani ne. Kuma sannan wanda idan ya alƙawari yake cikawa. Sannan kuma ya mutu ba tare da haƙƙin kowa a kansa ba.
To, ɗan dakata dai da wannan zancen, gashi dai minista yana kira na. Honorable Minister.
Ya dai kana ta kallo na haka?
To mutum ya kalli matarsa laifi ne? Ni yanzu abin da nake so da ke ba dan Allah ni da za ki zo mu tafi dan Allah.
Mu tafi ina?
Ha. Tafi gidana mana.
Oh, sai kai haƙuri, sai satin sama.
A'a.
Allah!
Wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Ha.
Sarkin waya.
Hello, kai. Ya aka yi ne? Kaga da Allah ina zuwa. Ina zuwa ga nan fitowa yanzu. Ha. Tun yana hira da matarsa ka ringa damun shi da wani waya. Wannan yaron ba baya jin magana. To yanzu ya za a yi?
To.
To mu karasa tun da bake don yake ɗan raka ni ko mu je?
Yanzu raka kan ma sai na.
Wallahi sai ki raka ni.
Ai ko ba za a yi auren nan ba Hajiya.
Yawwa, dama na ce idan na same ki an gama komai. Yanzu abin da nake buƙata so nake a cusa masu ƙiyayya a junansu, ji kwata-kwata ba sa ƙaunar junansu.
Ai idan an yi haka ma ba a rama ba. Za a cire soyayyarta ne daga cikin zuciyarta. Sannan a cusa soyayyarsa a sa a cikin zuciyarta ta ji tamkar idan bata aure sa ba mutuwa za ta yi. Ai irin haka aka yi masa ko?
Na jin ki.
Yawwa. To kin ga idan ko aka yi mata haka, ai kin ga daidai kenan an rama tamkar abin da ta yi. Kin san menene? Babu wanda zai iya aikata wannan aikin sai Bultu. Shi kaɗai zai mana wannan aikin.
Bultu? Waye kuma Bultu?
Ai bayan rabuwa na da ke Hajiya, na haɗu da wasu shaiɗanu guda biyu. Ai Bultu baya buƙatan ka je gidansa. A gidanka za ka zauna cikin dare zai bayyana zai maka aikinka.
Taɓe ta.
Ki kwantar da hankalinki. Insha Allahu Bultu zai mana aiki. Idan kuma kin ga ke ba za ki iya ba, to ki bar min aikin a hannuna.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina barka ne.
Barka ne.
Allah data card zaka bani.
Data card. A gaskiya mai gida mun daina amfani da data card saboda matsalolin da ake samu kuma yana haɗa mu rikici da kwastomomin mu.
To yanzu sai ta wace hanya kenan za mutum zai iya samun sai data?
Gaskiya hanyar da zaka mallaki data cikin sauƙi ita ce ta IBT data.
IBT data. Ta yaya zan samu ita IBT data?
Zaka shiga Google ka sauke application na IBT data ka yi rijista. Za ka yi subscription, za ka iya biyan kuɗin DSTV, GoTV, za ka sayi data da katin waya cikin sauƙi. Kowane irin layi kake amfani da shi, za ka mallaki data da katin wayar cikin sauƙi da rahusa idan ka mallaki IBT data.
Ikon Allah yana zuwa.
Kuma sannan ga masu amfani da BT website, za ku yi rijista, za kuma ku yi amfani da IBT data domin mallakar abubuwan amfaninku cikin sauƙi. Ko ba haka bai kuwa?
Kwarai kuwa. Ai mu mun daɗe da daina amfani da kowace data sai ta IBT data domin ita ce hanya mafi sauƙi wajen siyan katin waya ko data mai sauƙi.
Kai? Ai gashi ma a cikin Play Store IBT data.
Kwarai kuwa. Ai yanzu duniya ta waye. Kowa amfani ke da IBT data wajen mallakar katin waya da kuma data cikin sauƙi ba tare da tashin hankali.
Masha Allah, kai amma na ji daɗin zuwa gurinka. Zan koma gida zan sanarwa da duk mutane da abokan arziki da su yi downloading IBT data. Na gode sosai Alhaji.
Gaskiya ne. To masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
IBT data. IBT data service manhaja ce da zaka iya saukewa akan App Store wanda zaka iya sayan data, ka biya kuɗin makarantar yara, ka biya kuɗin ruwa, ka biya kuɗin kowane gidan TV insha Allah.
Kwarai kuwa, yanzu komai cikin sauƙi da rahusa ake iya samunsa, musamman a ɓangaren data ko kiran waya.
Ku sauke application na IBT domin samun data ko katin waya.
IBT data duniya ne.
IBT Data Service duniya ne.
Hubbi, duk ran da na rasa ki tabbas zuciyata za ta daina aiki. Iya gangar jikina ce kaɗai za ta rinka motsi. Ita ma abin ne za ta rinka motsi zirga-zirgar zuwa ziyarar da nake miki ne a makabarta. Shi ne yasa kaɗai za ta rinka motsi. Ina mai tabbatar miki zuciyata ba za ta iya baƙuntar wata ƴa mace ba ko kuma ta ƴa macen ta baƙunci zuciyata ba in dai ba ke ba. Sai magana nake gaba ɗaya na ga gaba ɗaya baki a cikin hayyacinki. Lafiya?
Wallahi ƙawata ce ba ta da lafiya, kuma mun kasa gane abin da ke damunta. Yanzu ma haka wani abu ya fito a jikinta. Kai daga gani ka san makaru ne aka yi mata.
Wannan ai ba abin damuwa ba ne. Ki sani cewa kafin Allah subhanahu wata'ala ya saukar da cuta ya saukar da maganinta. Akwai wani bawan Allah fasihi mahaddacin Alƙur'ani ɗan garin Maiduguri wato Malam Muhammadu Gwani na Gwanaye yana maganin sammu ko makaru ko harkar jifa ko asiri ko mai kambun baka. In dai kika je gurin Malam Muhammadu Gwani na Gwanaye wannan abin gaba ɗaya zai zama tarihi ko in ce zai zama zancen baya kenan. Insha Allah zai maganin wannan damuwa gaba ɗaya.
Dan Allah masoyina, kai min wannan ƙoƙarin ka kai ni gurin shi.
Asiri aka ma ko sammu aka ba ko makara aka ma ko kambun baka gare ka.
Ina mai asiri ko makaru ko wanda aka yi wa jifa ko kuma wanda yake kasuwanci kasuwancinsa baya tafiya, to ga magani kamar haka. Ga nambobinmu ga wanda yake Nijar ko kuma Najeriya, idan kana buƙata to ga nambobinmu za ka iya ɗauka ka kira mu, za ka same mu insha Allah a kowane lokaci. Mun gode.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur, shine yake tare da ku.
Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan
Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Ahmad, har yanzu baka tafi ba?
Eh wallahi, ai yanzu muka gama magana da Laila, shi ne ta shiga ciki ta kwanta.
Amma ka duba lokaci, 12 saura fa.
Eh, dama yanzu nake so na tafi.
A'a, ya kamata ka tafi gaskiya, kar ya ta yi faɗa, dare yayi ai.
To shi ke, ba damuwa, sai da safe.
Yawwa, sai da safe.
To idan ta tashi a gaishe ta.
Za ta jin Allah ya.
Zan zo da sassafe.
Ba matsala, sai ka zo.
Sai da safe.
Allah ya kai mu.
Amin.
Gaida gida.
Kishiyata.
To Alhaji. Amma dai gaskiya ban so za ka fita yanzu ba. Saboda yayi safiya da yawa, ƙarfe 7 ne fa yanzu. Kuma sannan ko jiya da daddare ma ba na bacci ka samu ba.
Mero, ya kamata ki san da sassafe ake kama fara. Yanzu fari suna nan sun cika ko'ina a cikin gari. Abin da zai fitar da ni yanzu, zan je in raba duk ayyukan da ya kamata a yi. Zuwa ƙarfe 9 ni kuma sai in tafi wajen akwatin zaɓe na.
To, Allah ya ba da sa'a.
Na riga na san ma sa'a ta wuce.
Ya aka ka sani to?
A jikina ne ya bani.
Gaskiya ne. To ba damuwa, ni ina nan gida dai zan taka da addu'a. Allah Ubangiji ya ba da sa'a, duk da dai ba neman hakan kai ba.
Aikin gama fa ya riga ya gama, Meruna. Yanzu kawai ke ki zauna a gida tunda mazaɓarki ba a kusa take ba. In ya so ta bawa da shi Amadu sai su shiga unguwa su je su yi nasu zaɓen. Ni ma ina wajen tawa mazaɓar, sai na gama sai in dawo. Kin ji?
Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. To madalla.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kana ta jira na, ina ta sauri, ka yi haƙuri na makara, ina ta sauri in fito mu tafi.
Ba da ma ya kamata mu je mu kaɗa wa baba ƙuri'a. Allah ya bashi nasara, Allah ya sa ya zama alkhairi a gare shi da al'umma baki ɗaya. Bismillah ya habibti. Tunatarwa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da cewa dukkan wanda zai fita ya karanta wannan addu'a.
In Allah ya yarda zai je lafiya, duk inda zai je kuma zai dawo lafiya. Addu'ar ita ce: Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala hawla wala quwwata illa billah. Sai a fita da ƙafar dama. Bismillah.
Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad.
Alhajin Allah.
A'a, Duguja.
Alhajin Allah.
Ya aka yi? Komai na tafiya noma?
Alhaji, komai ba kyau ba.
Ban gane ba kyau ba.
Mun yi sara, mun yi suka, mun tada tarzoma, mun fasa akwati, mun kore kowa, amma abin ya ci tura Alhaji, ba a ma magana ka ko ta kwata ba ta kai ake yi ba.
Ya aka yi haka ya faru? Ina duk kuɗin da na bayar? Kuma ina duk mutanenmu da suke wajen?
Kuɗaɗen da ka bayar da alamu waɗanda ka sa akan dukiyarka sun ci amanar ka, ba su yi ma abin da ake so.
Wani irin an ci amana? Ni fa an gaya min gaba ɗaya ni zan ci zaɓen nan fa. Duk abin da ake domin a ci zaɓe mun yi shi. Mun kashe jarirai, mun zubar da jini, mun kashe dabbobi, an yi wannan, an yi wannan, ya za a ce ba ni na ci ba?
Alhaji, kwata-kwata ba ma ta kai ake yi ba ma, ba ma a lissafin ka kwata-kwata fa.
Majalisa, majalisa, ba zuwa. Majalisa, majalisa.
Kai, talla, tashi ku fice daga ofis ɗin nan.
Ai dama na san dole za ka zo.
Ɗan Tsito, ka sanar da ni me yake faruwa.
Babu wani abu da za mu iya maka. Ka riga ka faɗi zaɓe. Soyayyar kama an riga an cire ta a cikin zuciyoyin mutane kowa da kowa.
Me ya jawo wannan matsalar, ɗan Tsito? Me ya jawo ta? Me na yi?
Matarka dai wacce muka haɗa ka da ita. Ka yi sake har soyayyata ta gaskiya ta shiga zuciyarka. Har ma ka iya fallasa mata sirrin ayyukan da muka baka na busasshiyar mage. Gashi nan ta bankaɗe sirrin. Kuma aikin sirrin magen nan mun baka ne ka je ka ajiye don ya rufe duka kuskurenka.
Amma?
Shege ta yi halinta.
A'a, ɗan Tsito. Wacce matar tawa kuma? Wacce matar tawa, ɗan Tsito?
Mero.
Haka aka yi? Wacce matar tawa? Wacce matar tawa? Wacce matar tawa? Wacce matar tawa?
Za ka dawo ne ka same mu. Muna nan.
Ana ma mutumin ne. Bangon sukari kowa ya jingina da kai ya lasa. Bangon sukari kowa ya jingina da kai zai lasa. Bangon sukari kowa ya jingina da kai zai lasa. Baka da shigowa. Baka zuwa. Da. Lallai faɗuwar zaɓen nan Alhaji ya ji ta. Ni dai fata na Ubangiji Allah isa kan wannan faɗuwar zaɓe ta rage kuɗin cefanen gidan nan.
Salamu alaikum. Kai? Ke? Mero? Ban hana ki dinga buɗe min ɗaki kina shigo min ɗaki ba? Ban hana ki ba?
Alhaji, me ya faru kuma?
Ina buhun da kika je kika ɗauko a ɗaki na? Ina yake? Ina yake?
Wai kana nufin buhun da wancan magen ke da sauran tarkace? Ai ni yau ne ina shiga ɗakin ka na gani.
Sannan kuma na fitar da shi na ƙona saboda bai da wani amfani, na ƙona shi kamar yadda na ƙona wancan sauran.
Mero, na sake ki. Sake ki.
Saki fa kace.
Tabbas saki! Kuma ba ma saki kawai ba, sai na ƙona ki kamar yadda kika ƙona magen nan.
Ni za ka ƙona?
Tabbas, saboda baki da sauran amfani a wajena.
Kishiyata. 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 Kishiyata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin Allah.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman Bene, shago mai namba 21.
Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi, insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Lawal Ahmad Jamilu a cikin fim ɗin Kishiyata. Wannan fasta a Kishiyata season 4 kenan na yan downloading ne, wanda yan downloading kuke saya ku makale a shagon ku domin ku zinka saukewa, kuna cin gashin kanku, kuna cin halakun ku. Duk wani downloading da bai da wannan fasta, to ya sani idan aka kama shi yana tura Kishiyata, to za a ɗauki tsauran mataki a kansa, kuma kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. Wannan ita ce posta ta Kishiyata, kuma gashi nan Abba Dan Ujile da kuma Mai Siga, duk kun san dai inda kuke saya, su ne waɗanda ake sayan wannan posta a wurinsu. Wannan ya zama kamar receipt da za ku iya makalawa a shagon ku, ku sauke fim ɗin Kishiyata, ku ringa tura wa mutane kuna cin halin. Saboda haka a Kishiyata kenan season 4, insha Allahu tana nan, ku je ku neme ta a kasuwa. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.